Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Ƙungiyoyin farar hula a Najeriya sun fara tofa albarkacin bakin su kan hukunce-hukuncen zaɓe da kotunan ƙasar ke zartarwa. Ƙasar Jamus ta sanar da shirin zuba jarin euro biliyan 4 wajen samar da makamashi mara gurɓata muhalli a nahiyar Afirka. Masu shiga tsakani a rikicin Isra'ila da Hamas sun ce an kama hanyar cimma yarjejeniyar sakin fursunoni da kuma tsagaita wuta. Yayin da gwamnatin Afirka ta Kudu ta buƙaci kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ta kama Prime Minister Benjamin Netanyahu kan aikata laifukan yaƙi a zirin Gaza. To ga labaran bi da bi. A Najeriya, ƙungiyoyin fararen hula na ci gaba da bayyana rawayoyinsu kan hukunci da kotuna ke yankewa akan ƙararrakin zaɓe da aka shigar a gabansu na ƙalubalantar sakamakon zaɓe da ya gudana a ƙasar. Nasiru Kura na ƙungiyar Basic Right Action da ke Kano ya yi mana ƙarin bayani.
To, na farko dai wannan abu wani abu ne wanda ba mai daɗi ba, saboda 'yan siyasa sun lalata yadda ake yin siyasa saboda sun maida ita ta kuɗi. To yanzu yunkurin da suke yi, so suke su maida kafofi na gwamnati da suke da hannu ko suke da ruwa da tsaki a cikin harkar zaɓe, su ma su zo su lalata su, su bata su, su sa kuma abubuwan duk da za su yi zama an mai da shi na siyasa ya zama ya lalace ya warga. Abin da nake nufi a nan shine guda ɗaya. 2019 an yi zaɓe, sai da ta kai ga aka je ana shari'a, aka je aka ɗauki gwamna na Imo wanda shi ya zo na uku, amma shari'a ta je ta juya ta bashi ga wanda mutane suka zaɓa, amma sai aka kawo abubuwa na takanikali aka hana shi, aka ba wani. To wannan daɗi da suka gani, kitimurmura da suka yi, suka ji daɗin abin da suke yi, shi yasa 'yan siyasa yanzu suka komo yin dabarar da za su koma in ma ba a zaɓe su ba ko in ma ba a wannan ba, to za su je ake zaɓe sai su tsaya su zaɓi wanda ke zo ya zama an yi amfani da wani abu na daban an kwaci. Wannan abu ne da zai haifar wa demokradiyyar mu mai ido ba.
Ra'ayin Nasiru Kura daga tarayyar Najeriya. Tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya dage cewa tsarin demokradiyyar ƙasashen yamma bata dace da nahiyar Afirka ba. Obasanjo ya ce irin wannan demokradiyya bata yi la'akari da tarihi da al'adun nahiyar ba. Tsohon shugaban na Najeriya ya ce demokradiyyar ƙasashen yammacin duniya ya gaza samar da ci gaba a nahiyar Afirka, domin kuwa ba ta la'akari da ra'ayin mafi yawan jama'arta, inda ya ba da shawarar bin demokradiyyar tsarin Afirka. Rotonni na cewa yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chadi na iya fuskantar koma baya sakamakon ficewar jamhuriyar Nijar daga cikin rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen yankin da ta ƙunshi Najeriya da Kamaru da Chadi da Nijar ɗin da kuma Benin. A shekarar 2014 aka kafa tawagar MNJTF, kuma ta fara aiki a shekarar 2015 da kimanin dakaru 10,000 domin tunkarar matsalar tsaro da mayaƙan Boko Haram suka haddasa a yankin tafkin Chadi. Bayan juyan mulki da sojoji suka yi na baya-bayan nan a Nijar, rahotanni sun ce ƙasar ta fice daga ƙungiyar sakamakon takunkumai da ECOWAS ta kakaba wa ƙasar da kuma dakatar da ita daga cikinta. To masu motocin dakon kaya a jamhuriyar Nijar ɗin sun ce za su gurfanar da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS a gaban kotu saboda yadda aka tsare babban wato dubbin motoci akan iyakokin ƙasashen yankin bisa umarnin ƙungiyar ta ECOWAS. Alhaji Hima Barkire, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar masu motocin dakon kaya a Nijar, ya ce bai kamata a ci gaba da tsare motocinsu akan iyakoki ba saboda juyan mulki, domin kuwa su ba sojoji ba ne ballantana ma kasancewa 'yan siyasa.
Mu masu motoci a tsakaninmu da abokanmu transporter na West Africa, mu ba 'yan siyasa ba ne, mu masu business ne. To ECOWAS nan da ta sa wannan abun, za mu nemi haƙƙinmu mu masu motoci da mu masu kaya. Da har mun ji wani shari'a an kai shi kotu an ce wai ba su da gaskiya, to mu ba 'yan siyasa ba ne. Lokacin da aka juye mulki, motocinmu na can Benin Republic, 'yan kasuwa sun wadan kaya, mun ɗauko kaya. To in akwai wani abu tsakanin su da hukuma 'yan siyasa, wannan magana su daban, amma mu motocinmu da suka ɓace da kaya mu za mu je mu kai ƙara ga hukumar mu, a je a aje ƙaran nan gaban hukuma. In za mu je Union Africain mu je mu kai kara, wannan za mu nemi haƙƙin mu, kowace dole ta biya mu, da mu da duka transporter na Afirka na yamma muna son su goya muna baya.
Hibe Barkire. Tawagar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Mali ta sanar da barin sansaninta da ke kusa da Gawo a arewacin ƙasar a wani ɓangare na kammala ficewa a yankin mai fama da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi da ta'addabi ƙasar da ke yammacin Afirka.
Kuna sauraron labaran ne daga sashin Hausa na Radio France International. Kuna iya soke manhajar RFI Pure Radio domin ci gaba da sauraron mu. Ƙasar Jamus ta sha alwashin zuba jarin euro biliyan 4 wajen samar da makamashi wanda baya gurɓata muhalli a nahiyar Afirka daga nan zuwa shekarar 2030. Shamsiya Haruna da ɗauke da ci gaban labaran.
Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya ce ya kamata ƙasashen nahiyar su amfana da arzikin albarkatun ƙasarsu ta hanyar sarrafa musu shi. Shugaban na Jamus, wanda ya bayyana hakan a taron manema labarai da ya gudana a taron G20 a birnin Berlin, bai bayyana irin ma'adanan da za su yi amfani da su ba wajen samar da makamashi ga nahiyar. Scholz ya ce ƙasar Jamus za ta kasance babbar abokiyar hulɗar ƙasashen Afirka ta fuskar samar da ci gaba, musamman wajen yakar matsalar ɗumamar yanayi da ke addabar nahiyar. Ko da aka tambayi shugaban hukumar tarayyar Afirka Musa Faki kan tasirin da ƙasar China ke da shi a nahiyar, sai ya ce ƙofa a buɗe take ga duk ƙasar da take sha'awar hulɗa da Afirka. Ko da yake ƙasashen Afirka sun jima suna korafin cewa sun gaji da roman bakar da ƙasashen Turai ke musu na samar da ci gaba mai ɗorewa. Amma kai tsaye China ke aiwatar da duk wani aikin ci gaba da ta musu alkawari ba tare da wasu sharɗa masu tsauri ba.
Jam'iyyar adawa ta Pastef a ƙasar Senegal ta fitar da sabon ɗan takara bayan da kotun ƙolin ƙasar ta ƙi amincewa da madugun 'yan adawa Usman Sonko a matsayin wanda zai wakilci jam'iyyar a babban zaɓen ƙasar da ke tafe. Jam'iyyar ta ayyana sunan Basiru Diomaye Faye a matsayin wanda zai maye gurbin Usman Sonko yayin da ake shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a watan Fabrairu mai zuwa. Shugaban ƙungiyar Hamas Ismail Haniyeh ya ce suna gab da cimma matsaya kan sulhu a wani saƙo da ya wallafa a kafar sadarwa ta Telegram, kamar yadda Qatar mai shiga tsakani da Amurka suka tabbatar tun farko. Murtala Adamu Ibrahim na ɗauke da ci gaban labarin.
Masu shiga tsakani sun yi ta ƙoƙarin ƙulla yarjejeniyoyi don ba da damar sakin fursunoni 240, galibi Isra'ilawa. Isra'ilawa da aka kama a ranar 7 ga watan Oktoba da kuma tsagaita wuta a Gaza, inda aka kashe fiye da mutane 13,000 a har-haren da Isra'ila ke kaiwa. Rahotanni sun ce ana kuma tattauna kan batun sakin wasu Falatinawa da suka hada da mata da yara a gidajen yarin Isra'ila. A tattaunawar mai tsanani da Qatar ke shiga tsakani, Firaministan Qatar a ranar Lahadi da ta gabata ya bayyana cewa an kama hanyar cimma yarjejeniyar 'yantar da wasu daga cikin waɗanda ake tsare da su. Shi ma shugaban Amurka Joe Biden ya yi amanna cewa an kusa cimma yarjejeniyar kuɓutar da waɗanda aka kama. A halin da ake ciki, ɗaruruwan Falasɗinawa ne suka makale a cikin asibitin Indonesia da ke arewacin Gaza, wanda tankokin Isra'ila suka kewaye, inda hukumar lafiya ta duniya ta ce harin da Isra'ila ta kai a baya-bayan nan cikin asibitin ya kashe akalla mutane 12.
An gaida Murtala Adamu. Isra'ila wato ta kira jakadanta Afirka ta Kudu zuwa gida a ranar Litinin bayan wasu jerin kalamai da matakan kyama da gwamnati ta ɗauka a Pretoria kan mamayar da sojin Isra'ila ke yi a Gaza. Hakan na zuwa ne bayan da wani ministan gwamnatin Afirka ta Kudu ya yi kira ga wato kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC da ta bayar da sammacin kamo Prime Minister Benjamin Netanyahu nan da tsakiyar watan Disamba saboda aikata laifukan yaƙi a yankin zirin Gaza. Tuni Afirka ta Kudu ta kira jakadanta da jami'an diplomasiyarta daga Isra'ila. Shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa kuwa ya sha danganta yaƙin da Isra'ila ta kaddamar a Gaza a matsayin kisan ƙare dangi. Wasu jerin hare-hare da aka kai a Biye, yanki da ke takaddama a kai tsakanin Sudan da Sudan ta Kudu, ya yi sanadin mutuwar mutane 32 da suka hada da mata da ƙananan yara da wani jami'in wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar yadda hukumomin yankin suka bayyana. Mahukunta a Biye mai arzikin man fetur tsakanin ƙasashen biyu sun yi Allah wadai da hare-hare da aka kai a ranar Lahadin da ta gabata a wasu ƙananan hukumomi biyu da wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai da sojoji sanye da kakin sojin Sudan ta Kudu suka kai. To, ƙungiyar agaji ta Oxfam ta sake bayyana matuƙar damuwa akan yadda manyan kamfanonin ƙasashen duniya suka sake ƙara yawan sinadari da suke fitarwa waɗanda ke gurɓata muhalli, wanda ƙungiyar ta ce ya ƙaru da kashi 16 daga shekarar 2019 zuwa yanzu. Daraktan ƙungiyar da ke kula da nahiyar Afirka Fati Nzi Hassan ta ce manyan ƙasashen duniya da ke da arzikin masana'antu na zama babban barazana ga rayuwar bil'adama a wannan duniyar. Dangane da wannan rahoto da ƙungiyar ta fitar, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da wato daraktan Oxfam na Afirka, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Hajiya Fati Nzi Hassan, darakta a ƙungiyar Oxfam.
Ko za ki shaida wa masu sauraronmu abin da wannan rahoto na Oxfam ya kunsa?
To lallai rahoton mu da ya fita yau ya bayyana cewa kashi 1% masu yin arziki cikin duniya, wato masu arzikin arzikin kenan, suna fitar da hayaki so fudu fiye da yawan jama'a Afirka duka. Waɗannan hayaki suna fitowa daga hanyar rayuwa masu arzikin arziki. Misalin amfanin da suke yi da jiragen sama masu zaman kansu, da amfanin da suke yi da jiragen ruwa masu zaman kansu, kuma waɗanga jirage suna shan mai, kenan suna fitar da hayaki fiye da wadda ya kamata. Kuma ga injin injin da kayan gida masu yawa da ke shan wuta fiye da wadda ya kamata. Kuma wannan wuta idan za a kai musu a gidajensu, sai kamfanoni sun yi amfani da gawayi da mai, kenan sai sun fitar da hayaki.
Na'am, wani irin illa ne ƙasashen Afirka suke fuskanta dangane da wannan matsala?
To wannan hayaki da aka magana waɗanda masu arzikin arziki suke fitar da yana sa zafin duniya na karawa. Kuma wannan zafi yana kawo wa rashin ruwa da ambaliyar ruwa, kuma waɗanga bala'o'i suna iya banna da fiye da rabin noman shinkafa da alkama da masara a Afirka. Bincikenmu ya nuna cewa wannan hayaki da waɗannan masu arziki arziki suka fitar da yana kara yunwa, yana kara cuta iri-iri. Saboda wannan yana iya kawo wa mutuwar mutane 1,300,000 cikin duniya. Zan baka wani misali, 1,300,000 shine daidai rabin al'umma wata ƙasa kamar Gabon. Waɗanda mutane masu arzikin arziki yawancinsu mutanen kasasuwa masu ci gaba ne, amma mun ga cewa yawancin bala'o'i da karin zafi yana kawowa a cikin kasasuwa masu tasowa ne suke yi yin banna. Kuma cikin kasasuwan nan ma Afirka ta yi fama da waɗanda bala'o'i.
Na'am, to a ƙarshe, kamar ta wace hanya ƙungiyar Oxfam ke buƙatar ganin an shawo kan waɗannan matsaloli?
To mahita ga wannan matsala suna da yawa ne, amma ka yi hankuri in jayo hankalinka daga guda uku. Na farin shi ne kasasuwa masu ci gaba su yi dubara su rage hayakin da suke hitarwa. Na biyu shi ne kasasuwa masu ci gaba su taimaka muna wajen ba da kuɗi waɗanda za mu amfani da su akan bala'o'i da karin zafi na kawowa. Kasa akwai wani asusun duniya na rigakafi wanda aka ce ma Green Climate Fund ko kuma Fonds Vert pour le Climat. Wanga asusu yana tura ma gwamnatoci da al'umma na duniya duka kuɗi muna gine-gine da saura zuban jarin noma wanda suka sa ko an yi bala'i mutane ba za su wahala ba. Akwai kuma sabon asusun duniya Loss and Damages ko Perte de Dommage wanda zai taimako al'umma bayan an yi bala'i. Na ƙarshe shine kuma a wajibci kamfanoni, musamman kamfanoni na ƙasar waje, su biya haraji a Afirka. Mun ce bai kamata ba a ce masu arzikin arziki suna zuwa suna kasuwanci a Afirka, suna ƙazantar duniya da hayakinsu, amma idan sun ci riba sai su kwashe kuɗin nan su kai ƙasashensu, su bar talakawa mu da bala'i. Bai kamata ba, mu kuma a Oxfam ba mu yarda ba.
To Malama Fati Inzi Hassan, daraktan Oxfam a nahiyar Afirka, mun gode sosai da wannan dama da kika bamu muka tattauna da ke.
Sannu Bashir, mun gode.
An gaida Bashir Ibrahim Idris da bakuwarsa.
RFI.
Bari mu je ga shirinmu na gaba.
Shirin na wannan mako ya yi duba ne kan yadda matsalar tsadar man fetur ke ci gaba da yin tasiri kan harkar ilimi a Najeriya, wanda tun bayan sanar da janye tallafin mai a ƙasar, ƙanana da manyan makarantu ke ɗaukar matakai daban-daban da zimmar daidaita harkokinsu a cikin wannan yanayi. Daga cikin waɗannan matakai, wasu manyan makarantu musamman jami'o'i sun taƙaita ranakun zuwa aikin malamai tare da tsawaita lokutan darussan ɗalibai. Abin da ya sa muka tuntuɓi Malam Ismail Ibeto, malami daga Jami'ar Ibrahim Badamasi Babangida da ke jihar Neja, wanda kuma ya bayyana mana dalilin yin hakan tare da yadda suke ji bayan ɗaukar wannan mataki.
Kuma ko waɗanda yake.
Ba su a cikin makaranta, suna wajen makaranta. Dole sai ka takaita musu ka dan alal misali kaman IBB na inda muke, akwai wasu ɗalibai wanda ke daga Mina suke zuwa, akwai wanda ke suna daga nan, amma kuɗin ma mota ya zamanto da wuyan gaske, balle abin da za a zo a ci. To sai kasance wasu malaman sun ɗan juya, sai a yi tsarin timetable ɗin yanda yake zai zama sauƙi ga shi ma wanda zai koyar. Malamin da ke tasowa daga Mina a ce ya zo Lapai, ya zo ya karanta, shi ma zai dube zuwa 2,000 zuwa komawa 2,000, 5,000 aƙalla tahiya guda. To sai dubi lecture din a cikin sati, ya kasance in zai zuwa biyu yana da shi ne so huɗu ko so uku, sai ya ɗan takaita.